Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta cimma wasu nasarori a yaƙin da take yi da masu tayar da ƙayar baya da 'yan bindiga da kuma masu satar mutane a sassan ƙasar nan daban-daban a cikin makonni 2 da suka gabata. Shalkwatar tsaron ƙasar nan ce ta sanar da hakan a ranar Alhamis a yayin taronta na mako biyu da take yi, inda a wannan karan ta bayyana nasarorin da ta ce ta samu tun daga ranar 29 ga watan Yuli zuwa ranar 12 ga watan Agustan da muke ciki na shekarar 2021. Wannan sanarwa na zuwa ne a daidai lokacin da wasu sassan ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa, sannan da ci gaba da kasancewar ɗalibai na wasu makarantu a tsare a hannun 'yan bindigar. Jerin nasarorin da rundunar ta ce ta cimma, kamar yadda daraktan yaɗa labaranta na shalkwatar tsaro Janar Bernard Onyeka ya bayyana, rundunar ta ce dakarunta sun kashe masu tayar da ƙayar baya da 'yan fashin daji 156 a cikin nasarorin da ta samu. A nan kuma an saki kwamishinan yaɗa labarai na jihar Niger Muhammadu Sani Idris, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a makon da ya gabata. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta rawaito cewar an saki kwamishinan ne a ranar Alhamis. A ranar 9 ga watan Agustan da muke ciki ne 'yan bindiga suka farwa gidan kwamishinan da ke garin Babbar Tunga da sanyin safiya. Masu garkuwar sun buƙaci da a biya su dala ko naira miliyan dala miliyan ɗari da dala miliyan 1,200,000 ko naira miliyan 1,200,000 a matsayin kuɗin fansa. Wato sun buƙaci a biya su dala miliyan 1,200,000 a matsayin kuɗin fansa. Wata mujalla ta shaidawa jaridar ta Daily Trust cewa an saki kwamishinan ne bayan biyan kuɗin fansar, sai dai babu cikakkun bayanai akan nawa aka ba su. Satar mutane domin neman kuɗin fansa abu ne da ya zama ruwan dare a Najeriya. A nan kuma an buƙaci matasa da su yi ƙoƙarin cin gajiyar ƙuruciyarsu, sa'an nan su jajirce wajen gina rayuwa mai kyau a nan gaba. Cibiyar koyar da sana'o'i ta marigayi MD Yusuf da ke Katsina ce ta yi wannan kira a yayin babban taron da ta shirya domin tunawa da ranar matasa ta duniya wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Cibiyar ta ce hakan zai ba su damar zama masu dogaro da kansu tare da zama iyaye kuma shugabanni na gari a rayuwa. Wakilinmu na jihar Katsina Abdulrahman Umar na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan ana sauraron matasa.
Rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a shekarar 2019 ya nuna cewa akwai abubuwan da ke tursasa matasa shiga ayyukan ta'addanci da taɓarɓarewar gwamnatoci a ƙasashen duniya, musamman a nahiyar Afirka. A cewar rahoton, dalilan sun haɗa da durƙushewar tattalin arziki da yawaitar ƙwayoyi a cikin al'umma, tare da ci gaban zamanin da ya mayar da duniya tamkar wani ƙaramin ƙauye. Duba da rawar da matasa ke takawa a harkar ta'addanci da sauran miyagun ayyuka, Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana domin saita musu tunani.
Saƙonmu ga matasa wannan rana ya ta'allaka ne kan shi ƙasidojin da aka gabatar a yanzu, kuma su ƙasidojin sun kalli abubuwan da ke faruwa ne ba ma kama a jihar Katsina da sauran jihohi na arewacin Najeriya, watan kan maganai rashin tsaro. Saƙonmu ga matasa shine su dai matasa su suka fi shan wahala kan wannan hidimar ta rashin tsaro. Su ake kashewa, su ake ji ma rauni, su ne matansu ake ƙwace musu mata, su ake sawa in an ɗauke musu iyaye su za su biya kuɗin fansa, sai sun sai da ƙaddarorinsu, sun sai da abubuwan da suke yi, sun komai da komai irin wannan. Su suka fi shan wahala akan wannan. To on the other hand kuma, da yake shi labari ba hannu ɗaya gare shi ba, yana da hannaye da dama. To masu yin wancan abun ma matasa ne.
Gwamnati za ta kawo tsare-tsare na taimakawa matashi, to amma matashi sai ya tashi ya taimaki kanshi. A duk duniya ana da tsarurruka, kuma mu ma nan ƙasanmu da jiharmu muna da irin wannan tsarurruka na taimakawa matasa. Amma za ga da yawa matasan sun kwance ba su amfani da wannan tsarin da aka kawo ba, su dage su tashi tsaye su taimaki kawunansu. Idan baka da abun yi, zuciyar da duk ba abun yi kuma babu ɗan abun sarrafawa na yau da gobe, to za ta zama zuciya ce wadda kullum za ta yi ta tunanin yin abu na Asha na ba daidai ba. Daga inda aka fara yin asha da ba daidai kamar shaye-shaye, to kuma daga nan sai a fara yin laifuffuka na irin sace-sace, wannan kashe mutane, kama mutane da sauran dai abubuwa na tashin hankali. Misali kamar yadda na ba da a cikin jawabina, ƙasashen da suka ci gaba da muka je muka gani, yawancin matasan su ba inda za ka ga mutum na bara. Babu. Ba kuma yadda ake kallon abun ba wai misali kan kake kallon ƙasashen Ingila ka ce abun da sauƙi, wallahi wahalar da matashi ke yi a can, na nan namu bai yin ta.
Taken bikin na bana shine rawar da matasa ke takawa a ɓangaren tsaro da ci gaban siyasa ko shugabanci a Najeriya. Kasancewar kaso 80 cikin 100 na masu aikata miyagun ayyuka matasa ne.
Ko dai ko an ki ko an so, in dai har shugabanni suna jibanta lamarin matasa, so yau da gobe su ne za su ainihi an san raga matafiya ta harkar shugabanci baki ɗaya. Kuma ta ɓangaren rayuwarsu akwai sana'o'i da ake koya masu, dan so da yawa ba a so ya kasance mutane sun ta'allaka akan jiran gwamnati a wannan yanayi da muka shiga ciki. So yana da kyau matasa ya kasance suna da ayyukan yi da kuma hikimomi da dabaru ne da za su gudanar da al'amuran na rayuwa. Shi yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo ma matashi tunani mara kyau. Ko ba komai, wannan harka da muke fama da ita rashin tsaro yana ɗaya daga cikin abin da yasa za a ga cewa kamar kashi 80 cikin 90 ma matasa ne suka samu kansu a wannan. Kuma ba komai ba ne ba, halayya ne suka ɗauko da ɗabi'u wanda ba shi ba ne mafita wurin su. Babu sana'a ko kuma an gama karatu a jira dole sai gwamnati. Kana so ka rayuwa mai daɗi, in har ba ka iya zuwa ka nemi sana'a ba ko ka yi wani abu da zaka dogaro da kanka, to zaka yi ta ganin abubuwa ba abin da ya kai matashi guri. Duk matashi yana da ƙuduri da gururruka sosai fiye da kowa.
Yayin bikin an gabatar da kasidu daban-daban da suka yi duba akan abubuwan da ke faruwa a jihohin arewacin ƙasar nan, musamman ma jihar Katsina, game da matsalar rashin tsaro. An tallafawa kimanin matasa 315 da suka kammala samun horo a cibiyar koyar da sana'o'i ta marigayi MD Yusuf da ke Katsina da kayayyakin sana'o'i domin murnar zagayowar wannan rana. Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labarun Channels.
A nan kuma hukumar 'yan sandan farin kaya DSS ta yi wa wani tsohon gwamnan jihar Adamawa, Sanata Bindow Jibrilla, da wasu mutane biyar tambayoyi saboda zarginsu da yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mummunan fata. Kafofin yada labarai, ciki kuwa har da jaridar Leadership, sun sanar da cewa an yi wa 'yan siyasar biyar tambayoyi a ofishin DSS tsawon sa'o'i 6 kafin daga bisani a sallame su. Mutanen sun hada da tsohon shugaban majalisar dokokin Adamawa Kabiru Mijinyawa, da shugaban riko na jam'iyyar APC a kudancin Yola Alhaji Suleiman Adamu, da Honorable Abubakar Umar Sirimbe, da tsohon kwamishina Mustapha Barkin Aliyu Mustapha, da Alhaji Yushau Adamu. Tsohon gwamnan ya gaskata cewa lallai jami'an tsaro sun gayyace shi kuma sun yi masa tambayoyi game da taron siyasa da suka yi har suka faɗi kalaman da ake zargin su da aikatawa. A nan kuma wani jigo a jam'iyyar PDP, Chief Raymond Dokpesi, ya bayyana cewa jam'iyyarsa na da kyakkyawar damar sake karɓe madafun iko a Najeriya ne kawai idan ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa daga shiyar arewacin ƙasar nan a shekarar 2023. Babban jigo a jam'iyyar adawa ta PDP kuma mai kamfanin sadarwa na Daar Communications, mamallakin gidan talabijin na AIT da gidan rediyo Ray Power, Chief Raymond Dokpesi, ya bayyana haka ne a wata hira da jaridar Daily Independent ta yi da shi, yana mai cewa babu yadda jam'iyyarsa za ta iya lashe zaɓen shugaban kasa na shekarar 2023 idan har ta gabatar da ɗan takara daga kudancin ƙasar nan. A cewarsa, mambobin jam'iyyarsa ta PDP da ke fafutukar a bi tsarin karɓa-karɓa na shiya-shiya domin mai da tikitin takarar shugaban ƙasar nan zuwa kudancin Najeriya na yin haka ne kawai saboda sun ga mambobin jam'iyyar APC na neman mai da tikitin takarar shugabancin Najeriya zuwa kudu bayan kammala wa'adin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2023. A yayin da babban zaɓen shekarar 2023 ke ƙara karatowa, jam'iyyar PDP na ta gudanar da tarurruka domin samo sabbin dabaru da za ta yi amfani da su wajen yin gyare-gyare a kan tsarinta saboda ta samu mulki a shekarar 2021. Sai dai an daɗe ana ta fafutukar neman a da mulkin Najeriya kudancin ƙasar nan a cikin jam'iyyu, ciki kuwa da jam'iyyar ta PDP. To a nan ma babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta shigar da ƙarar jam'iyyar APC mai mulki da Mai Mala Buni A gaban kotu, tana neman da a cire shi daga kujerarsa ta gwamnan jihar Yobe. Lauyan PDP Emeka Etieba shine ya shigar da wannan kara a cikin wata takardar sammaci mai shafi 4 da ya gabatar a gaban babbar kotun a ranar Alhamis, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya bayyana. Jam'iyyar ta PDP ta buƙaci kotun da ta baiwa gwamna Buni sammaci domin ya bayyana a gabanta tare da bata hujjojin kare kansa akan ko ya cancanta ya ci gaba da riƙe mukamin gwamna ko akasin haka, bayan amincewarsa da karɓar mulkin ko kuma karɓar mukamin shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. A cewar jam'iyyar PDP, gwamna Buni ya saba wa tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 183, domin yana matsayinsa na gwamna mai cikakken iko ya kuma riƙe mukamin shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa. To nan kuma gwamnatin tarayya ta yi ƙarin kuɗin lambar mota da lasisi da kaso 50 cikin 100 a faɗin tarayyar Najeriya. A cewar wata sanarwa da ta fitar, 'yan Najeriya a yanzu za su ke biyan naira 18,750 a maimakon naira 12,500 da ake biya a baya a matsayin kuɗin lambar motar kansu da kuma ta haya. Sannan lamba ta musamman da a baya ake biyan naira 80,000 a yanzu ya koma naira 200,000. Lambar babur kuma za ta koma naira 5,000 a maimakon 3,000, a yayin da yin lamba uku zai koma naira 30,000 daga 20,000. Da wannan sabon tsarin, ƙarin ya kasance kaso 50 cikin 100 kenan. Sa'an nan lambar da mutum ke zaɓa ta koma 50,000 daga 40,000, a yayin da lambobin musamman na gwamnati suka koma 20,000 daga 15,000. Lasisin tuƙi na shekaru 3 ya koma 10,000 daga 6,000, banda kuɗaɗen da banki ke caza. Lasisin shekaru 5 ya koma 15,000 daga 10,000, a yayin da lasisin masu tuƙa babur na shekaru 3 ya koma 5,000 daga 3,000. Lasisin shekaru 5 kuma ya koma 8,000 daga 5,000. An yanke wannan shawarar da bijiro da sabbin tsarin a taron da aka gudanar a Kaduna a ranar 25 ga watan Maris da masu ruwa da tsaki a wannan fanni na kula da tituna da tuƙi suka gudanar. Nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya NCDC ta ce mutum 753 ne suka sake kamuwa da annobar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Laraba. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 364 ɗauke da cutar. Akwai kuma Akwa Ibom mai mutum 181, sai Oyo mai mutum 74 da kuma Rivers mai mutane 46. Jihar Abia ma an samu mutane 38, a Ogun mutum 24 da kuma Kwara mai mutum 20, sai Abuja wadda ke da mutum 12. Sauran jihohin da aka samu masu ɗauke da cutar sun hada da Ekiti mai mutane 10 da Delta mai mutum 9 da Edo mai mutum 7, sai Plateau mai mutane 5, Imo na da 3, aka kuma Bayelsa da mutum guda. A jimlance dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin tarayyar ƙasar nan sun kai mutum 180,661, sai dai mutum 166, mutum 166,560 sun warke, akwai kuma mutum 2,200 da suka mutu. A wannan karan ba a samu masu ɗauke da cutar ba a jihohin Kano da Nasarawa da Sokoto da Kaduna da Ondo da kuma Osun. A baya-bayan nan ne aka samu ɓallar sabon nau'in cutar da ake kira da Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa. A nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta nahiyar Afirka ta ce an samu ɓullar cutar corona nau'in Delta a wasu ƙarin ƙasashe huɗu na nahiyar Afirka, abin da ya kai yawan ƙasashen da aka samu ɓullar cutar ko kuma irin wannan nau'i na cutar zuwa ƙasashe 30. Hakan da yana faruwa ne duk da cewa ƙasashen na Afirka na ci gaba da fama da cutar nau'ukan alpha da beta. Ana ci gaba da samun hauhawar masu kamuwa da cutar a ƙasashe daban-daban na nahiyar, duk da ƙoƙarin da wasu ƙasashen ke yi wajen yin gwaji da kuma rigakafin cutar. To dangane da wannan batu, Najeriya ta rufe ofishin jakadancinta da ke birnin London sakamakon kamuwa da annobar corona da wasu jami'an diflomasiyyarta suka yi. Rahotanni na cewa an rufe ofishin ne na tsawon kwanaki 10 domin baiwa sauran ma'aikata damar keɓe kawunansu saboda mu'amala da suka yi da wasunsu masu ɗauke da annobar. Annobar corona dai na ci gaba da barazana a duniya, inda kullum alƙaluman karuwa suke yi a Najeriya, musamman a kwanakin baya-bayan nan.
Nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kafin sannan za ku ji cewa Koriya ta Kudu ta sako mai kamfanin Latronic na Samsung daga gidan yari. Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan, ku biyo mu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora, inda aka saki shugaban kamfanin kayan latroni na Samsung da ke Koriya ta Kudu bayan da ya shafe sama da shekara guda a gidan kurkuku.
An kama Lee Jae-yong da laifin cin hanci da almubazzaranci da hakan ya yi sanadiyar tumɓuke tsohon shugaban ƙasar Park Geun-hye. Ma'aikatar shari'a ta ce an saki Mr. Jae-yong ne duba da halin matsin tattalin arziki da ƙasar ta shiga saboda annobar corona. To amma masu suka sun ce akwai lauje a cikin naɗi, irin yadda gwamnati ke sassauci ga hamshakan masu kuɗi a duk sanda suka yi laifi. Manhajar TikTok ta kasance manhajar da aka fi saukewa a shekarar 2020 bayan shan gaban shafin tura saƙo na Facebook Messenger, a cewar wani rahoton kamfanin bincike na App Annie. Shafin yada bidiyon ya kasance ɗaya tilo da ba mallakin Facebook ba, ya kasance a cikin manyan shafuka biyar na duniya. A ƙasar da aka ƙirƙiri shafin, TikTok mallakin ByteDance ya sha gaban manhajar Douyin na harshen Sinanci. TikTok na ci gaba da samun karbuwa a duniya duk da cewa akwai lokacin da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙoƙarin haramta shi a ƙasarsa. Manhajar Facebook ta kasance wacce ke sahun gaba tun daga shekarar 2018, kuma har yanzu kamfanin na Kenan Ken a kasuwar social media. Wato har yanzu kamfanin ya yi kane-kane ne a kasuwar social media. Shafukan Mark Zuckerberg su suka kasance a cikin sauran biyar da ke sahun gaba, daga Facebook zuwa WhatsApp da Instagram da kuma Facebook Messenger. A nan kuma daga ƙetare kuma, rundunar sojin da Amurka ta girke domin gudanar da ayyukan soji na kota kwana a ƙasashen arewaci da yammacin nahiyar Afirka ta gudanar da wani gagarumin atisayen tsawon kwanaki 3 daga ranar 7 zuwa 9 ga watan nan a cikin jamhuriyar Nijar. Kwamandan rundunar, Manjo Janar Andrew M. Rowling, ya bayyana a wata sanarwa cewa babbar manufar shirin ko shirya atisayen shine gwada ƙarfin rundunar domin iya kare muradan Amurka. Tun a shekarar 2017 ne aka bayyana cewa yawan dakarun Amurka da ke ƙasar ta Nijar a cewa za su kai mutum 800. Tsawon shekaru Amurka na daga cikin ƙasashen duniya da ke dafa wa ƙasashen Afirka ta fuskar bayar da horon soji domin tabbatar da tsaro a yankin. Ayyukan sojin ko ta kwana a ƙasashen Afirka da ke zuwa a wani lokaci da ƙasashen yankin Sahara ke fuskanta hare-haren ta'addanci. Nan kuma 'yan sanda a kudu maso yammacin Ingila sun ce an kashe mutum biyar a wani harin bindiga da aka kai birnin Plymouth. Wakilin BBC ya ce baya ga waɗanda maharin ya kashe, akwai kuma waɗanda suka jikkata da yanzu haka ke karɓar magani a asibiti. Kawo yanzu ba a gama tantance adadin waɗanda abin ya ritsa da su ba. Jami'an tsaro sun roƙi waɗanda suka ɗauki hotunan bayan harin da kada su saka su a kafafen sada zumunta domin girmama waɗanda abin ya shafa. Daga fagen wasanni kuma, Chelsea ta sake ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Belgium Romelu Lukaku daga Inter Milan a kan fam miliyan 97.5 a matakin wanda ta ɗauka mafi tsada a tarihi a ƙungiyar. Mai shekaru 28 ya sake koma Stamford Bridge a karo na biyu akan yarjejeniyar kaka biyar bayan da ya koma Everton daga Chelsea a shekarar 2014 a kan fam miliyan 28. Kaɗan kuɗin da aka siyo ɗan ƙwallon tawagar Belgium ya kai fam miliyan 100 da Manchester City ta ɗauki Jack Grealish daga Aston Villa. Ba don wasan da aka kashe kuɗi mai tsoka tsakanin ƙungiyoyin wajen sayan Lukaku da jimilla ya kai fam miliyan 290. Sau biyu dai ana sayan Lukaku a matakin mafi tsada a Birtaniya daga biyar ɗin da aka yi a tarihi. To nan kuma Manchester City ta shirya domin sayan ɗan wasan gaban Ingila Harry Kane daga Tottenham a kan fam miliyan 127, a cewar jaridar Guardian. Kane mai shekaru 28 na fatan sanin makomarsa a Tottenham daga nan zuwa mako mai zuwa, bayan da suka buga wasansu na farko a gasar Premier League ɗin da wato Premier League ta bana da Manchester City take son sayan sa, a cewar jaridar Telegraph.
Ita kuwa jaridar AS in Spanish ta ce Paris Saint-Germain na duba yiwuwar sayan dan wasan gaba na Portugal Cristiano Ronaldo daga Juventus a kasuwar cinikin 'yan wasa ta shekarar 2022. PSG na fatan Ronaldo mai shekaru 36 ya maye gurbin Kylian Mbappe da Real Madrid ke nema. Ana raɗe raɗin tsohon ɗan wasan Liverpool Philippe Coutinho da yanzu ke wasa a Barcelona zai dawo tsohuwar ƙungiyar tasa ta Liverpool, a cewar jaridar Liverpool Echo. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.